الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Jimadal Ula, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 12, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi zai zama majalisi na 107 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 334 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 139, faɗin Allah ta'ala: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Wannan kamar yadda muka fara karatunta a darasin da ya gabata, mun ɗan taɓo bayani a kanta cewa ayar hani ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala zuwa ga masu imani. Allah subhanahu wata'ala yana hana masu imani, musamman sahabbai waɗanda ake magana da su kai tsaye a lokacin, cewa kada su yi rauni kuma kada su yi baƙin ciki, kada su yi rauni akan abin da yake fuskantar su, kuma kada su yi baƙin ciki akan abin da ya kubuce musu a baya, abin da ya same su a yaƙin Badar na karkashe a yaƙin Uhud, abin da ya same su a yaƙin Uhud na karkashe wasunsu da aka yi, aka raunana wa'insunsu. To kada su yi baƙin ciki akan wannan, su tsaya su damu kansu akan wannan, su ne maɗaukaka. To sai zama a cikin ayar akwai tabbatarwa da kuma lallashi ga zukatan masu imani. Allah ya hane su game da riƙo da duk wani sababi da zai janyo musu rauni da rashin nasara. Abin da yake janyo raunin da rashin nasara kuma shine alwahan, shine rauni, raunin zuciya da raunin jiki, da kuma wato son duniya, mutum ya rungumi duniya ya zama kuma mai tsoron mutuwa. To wannan duk yana daga cikin abubuwan da yake janyo rauni, kamar yadda manzo Allah ya fassara alwahanu da wannan, cewa sahabbai wato nan za a jarabci wasu daga cikinku da alwahan. Yana faɗar al'ummarsa, cikin al'ummarsa akwai wanda za a jarabe su da rauni. Sai suka ce: wa mal wahnu ya rasulullah, menene rauni, menene wahan? Sai ce: hubbud duniya wa karahiyatul maut, shine san duniya da kuma tsoron mutuwa da kuma kin mutuwa. Wannan shi ke janyo rauni, mutum ya kasa Tunkarar abokin gabarsa, ya kasa tunkarar abokin gabarsa, ya kasa faɗa da shi, ya kasa mayar masa da martani, sai mutum ya zama mai rauni. To haka kuma bakin ciki akan abin da ya shafe ka wanda ya riga ya wuce, shi ma wannan yana janyo rauni. To sai Allah ya hane su game da wannan, ya umarce su game da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da kuma samun ƙarfin yaƙini. Bayan abin da ya same su a yaƙin Uhud, an kashe muhajirai daga ciki, manya-manya daga cikin muhajirai, wajen mutum biyar cikin muhajirai. Daga cikinsu akwai Hamza, wanda ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai Mus'ab bin Umair, wanda shi ma babban sahabi ne wanda yana da cikin as-sabiqun al-awwalun. Shine jakada manzon Allah na farko wanda ya aika Madina domin ya kira mutane zuwa ga addini, ya karantar da musulmi addinin musulunci. Cikin al'ansar, mutanen Madina, an kashe kusan mutum 72, wasu kuma masu yawa daga ciki an raunana su, an jikata su. To wannan ya sa sun shiga damuwa a hali da ɗabi'a na ɗan adam. To sai Allah yake lallashin su, yake kwantar musu da hankali da wannan ayar, ake kuma ƙarfafa azimarsu, ake ƙarfafa niyyarsu, da ake ƙarfafa zukatansu, ake kuma su alkawari cewa su ne maɗaukaka, su ne za su yi nasara idan sun kasance masu imani. Allah ta'ala ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Wannan la din muka ce la ce nahiya, fi'ilin da ya biyo bayan ta majzum ne biha, majzum ne bila nahiya, alamatu jazmihi kuma shine hazfun nun. Aka ce wala tahinu, asalin sa tahinuna ne, sai aka share nunun din saboda jazma din la ɗin nan jazima ce, la ce nahiya. Aka ce wala tahinu, kada ku yi rauni. Ana fuskantar wannan al'umma ta manzon Allah ne da wannan hanin. Na gaba gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, cewa kada ku yi rauni. Alwahnu shine ad-daf, shine rauni. Asalin kalmar ana amfani da ita ne a raunin jiki, raunin zati, kamar yadda Annabi Zakariya ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji, hakika ni kashi yayi rauni daga gare ni, ma'ana kashi na yayi rauni, ma'ana jikinsa yayi rauni, ya tsufa. Amma a nan ana nufin rauni game da tunkarar makiya, kada ku yi rauni, la tad'ufu, kada ku zama masu rauni, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi. Daban Qur'ani wani gurin shi yake fassara wani guri. Nan da aka ce wala tahinu, ma'ana kada ku yi rauni wajen tunkarar makiya. Ayar da take fassara wannan shine wala tahinu fi ibtigha'il qaumi, kada ku yi rauni wajen neman makiyanku da kuma kashe makiyanku. Da haka ayar da Allah ta'ala ya kawo a nan a matsayin zaburarwa ne ga sahabban manzon Allah cewa kada su yi rauni, kada su yi tsoro. Aka ce wala tahinu, sannan aka ce wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki. Bakin alhaznu shine bakin ciki da Hausa, da Larabci suna fassara shi da alamun nafsi yusibul insan inda faqadi ma yuhibbu aw adami idrakihi aw nuzuli amrin yaj'alu an-nafsa fi hammin wa qalaq. Shine wato raɗaɗin zuci, zuciya ta riƙa fama da jin takaici da raɗaɗi saboda abin da ya samu ɗan adam na rasa wani abu da yake so. A lokacin da ɗan adam ya rasa wani abin da yake so, ko kuma ya yi ƙoƙari ya cimma wani abu da yake so ya kasa cin masa, to sai ya riƙa jin damuwa a zuciyarsa. Ko kuma a lokacin da wani abu ya sauka a gare shi wanda yake marar daɗi, to wannan sai ya sa shi cikin damuwa da baƙin ciki. To wannan shine ake cewa alhaznu. Sai Allah ya ce wala tahzanu, to kuma kada ku yi baƙin ciki. Allah ta'ala sai ya tunatar da su abin da ya dace su yi da abin da bai dace su yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da su abin da ya dace su yi shine kada su yi rauni, ko kuma abin da ya dace su gujewa shine rauni a halin fuskantar makiya. Sannan kuma aka hana su yin baƙin ciki a halin da suka bawa makiyan baya, ma'ana a lokacin da aka gama yaƙi abin da ya same su ya same su, to kuma kada su yi baƙin ciki akan abin da ya same su. Wala tahinu nan ana hana su ne yin rauni Game da abin da yake gabansu na tunkarar makiya, kada su yi rauni, domin rashin raunin shine zai ba su ƙarfin hali, shine zai ba su ƙarfin gwiwa. Haka kuma a lokacin da aka yi yaƙin aka ƙare, ya zama an samu wani abu na rashin nasara, to kuma kada su tsaya su yi ta baƙin ciki akan wannan, domin idan ba su tsaya sun damu kansu ba, idan ba su tsaya sun yi ta baƙin ciki da damuwa akan wannan ba, shi zai sa su manta da abin da ya same su, su tunkari abin da yake gabansu wanda ya dace a ce sun yi. Amma idan suka tsaya suna ta takaici, suna ta bakin ciki, an kashe wani, an kashe wani, an yi kaza, an yi kaza, to wannan damuwar sai ya hana su yin abin da ya kamata. Domin abu ne sananne cewa idan har kaga an ce ana bakin ciki, to bakin ciki yana faruwa ne idan wani mummunan abu ya samu mutum. To shi kuma bakin ciki akan abin da ya riga ya wuce ba da wani fa'ida ga ɗan adam, sai dai ya raunana azimarsa, ya sa ruhinsa cikin damuwa, ya kuma shagaltar da shi daga yin abin da ya dace, ya shagaltar da shi daga yin abin da ya dace. To shi yasa sai Allah ya hana su kada su yi rauni akan abin da yake fuskantar su gaba, shine tunkarar makiya da yakar makiya. Kuma kada su yi bakin ciki akan abin da ya same su a baya na halin da suka samu kansu na nasara da aka ci a kansu a yaƙin Uhud. Aka ce la tahinu wala tahinu, kada ku yi rauni, ma'ana kada ku yi rauni daga abin da zai zamo sababin da zai dakushe ku, sababin da zai dakushe ku wajen yin abin da ya dace ku yi a nan gaba. Sannan aka ce kuma wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Suka ce saboda shi dan adam idan ya tsaya yana ta takaici akan abin da ya gabata, to zai kasance cikin damuwa. To a duk lokacin da ya kasance cikin damuwan nan, to duk wani tasarrufi da zai yi ba zai iya kyautata shi ba, ba zai iya kyautata shi ba. To shi yasa sai aka hana su wannan, aka hana su wannan, aka hana su rauni game da tunkarar makiya, kuma aka hana su bakin ciki game da abin da ya riga ya gabata a baya. Kenan manufar hanin hana su yin rauni da kuma hana su bakin ciki shine hana su yin duk wani sababi da zai janyo su, ma'ana kada su bar damuwar ta ci gaba da bibiyar su, bakin cikin ya ci gaba da bibiyar su daga abin da ya same su a yaƙin Uhud. Haka kuma kada su yi rauni wajen jihadi da yaƙar makiya, domin rauni ba ɗabi'ar mumini ba ne, rauni ba ɗabi'ar mumini ba ce. Haka kuma kada ku tsaya ku yi ta bakin ciki akan waɗanda aka kashe daga cikinku, domin wa'innan da aka kashe suna daga cikin shahidai, shahidai ne waɗanda suke da cikakken matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya mutu a wajen yaƙi, to ba abin a tsaya ta bakin ciki a kansa ba ne, abin a taya shi ma farin ciki ne, saboda ya yi mai ya yi mutuwa ta shahada, ya samu babban matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Abdullahi baban Jabir, Abdullahi baban Jabir, Jabir bin Abdullah, lokacin da Jabir ɗin ya shiga damuwa da bakin ciki akan kashe babansa da aka yi, manzo Allah ya tambaye shi, ya yi masa tambaya, ya ba da amsa, ya ce bakin cikin da yake akan yaran da aka bar masa ne, ya mutu ya bar masa 'ya'ya mata. To shine sai manzon Allah yake so ya gaya mashi abin da zai faranta masa rai, ce bana gaya maka tattaunawa da ta gudana tsakanin babanka da ubangijinsa ba? Ya ce an ce ya faɗi, ya guraci abin da yake so a yi masa. Me yake so a yi masa? Ya ce so yake a dawo da shi duniya, ya sake komawa fagen jihadi, a sake kashe shi a gurin yaƙi domin ya ƙara samun falalar da ya samu a yanzu. Guri ma gurinsa a dawo da shi duniya, ya sake yin wani yaƙin, a sake kashe shi a wurin abin nan, a wurin yaƙi, ya sake yin wata shahada. To shine Allah ta'ala ya ce to wannan ya riga ya gabata, ya gabata a sunnar Ubangiji, wanda ya mutu ba zai dawo ba. Amma Allah subhanahu wataala zai isar da saƙonsa zuwa ga wanda suke raye cewa kada su yi ƙasa a gwiwa, kada su ji tsoron mutuwa a filin yaƙi, domin mutuwa ce ta falala. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, duk wanda bai mutu da takobi ba to zai mutu da wani abu ba shi ba. Ta'addadatul asbab wal maut wahid, sabubban ne suka kididdigu amma duk mutuwar ɗaya ce. To sai zamo a ciki ana hana su game da yin wannan, ana hana muminai game da rauni wajen aikata abin da ya dace su aikata na fuskantar makiya a nan gaba, domin yin hakan abu ne da ya saba wa shari'a. Ku tsaya ku saki jiki, Maƙiyanku su yi ta yadda suka ga dama da ku, maƙiyanku su yi ta watan gaririya da ku, maƙiyanku su yi ta cutar da ku, ya zama su suke sarrafa ku. Duk abin da za ku aikata da umarninsu za ku aikata, abin da suke so shi za ku yi, abin da ba sa so ba ku isa ku yi shi ba. Kar ku yadda ku zamo a hannun, wato ku kasance a haka a hannun maƙiyanku, ya zama ba ku da ta cewa, ba ku da wani abu da za ku yi na ku tunkare su, ba wani tattali, ba wani shiri da kuke. Allah ya ce kada ku yi haka. Yin hakan ya saba wa shari'a, shi ake cewa rauni. Sannan kuma ya saba wa hankali, domin hankali yana hukunta mutum ya kalubalanci duk abin da yake makiyinsa ne cikin himma da dagiya. Ya tabbata a wani hadisi mai rauni, hadisin yana da rauni, isnadinsa yana da rauni, amma ma'anansa mai kyau ce, cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Cewa mutum mai hankali mai kaifin basira shine wanda yake wa kansa bincike kuma yake yin aiki domin abin da zai biyo bayan mutuwa. Shi kuma gajiyayye ƙasashe shine wanda yake bi wa ransa abin da take so, sannan kuma ya cika zuciyarsa da gurace-gurace. Shi bai tashi ya yi aiki ba, amma ya cika zuciyarsa da guri. Hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah, Imam Ahmad, da isnadi wanda yake mai rauni. Haka kuma bakin ciki akan abin da ya kubuce baya dawo da abin da ya kubuce din, ba zai sa abin da ya kubuce ya dawo ba. Shi yasa yana daga cikin abin da ya dace, yana daga cikin ƙarfin zuciya, shine mutum ya daina damun kansa da abin da ya riga ya wuce. Abin da ya kamata ya ce qadrullahi wa ma sha'a fa'ala, haka Allah ya kaddara kuma abin da Allah ya so shi ya aikata. Da haka abin da yake kamata ga mutum shine ya ƙarfafa zuciyarsa, kada ya rauni kuma kada ya tsorata. Mutane da yawa rauni da tsoro ya sa alkhairi mai yawa ya kubuce musu. Inda sun cire wannan raunin, sun cire wannan tsoron, sun tunkari wannan abin da yake gabansu, to da sun samu alkhairi mai tarin yawa. Domin abin da zai zo nan gaba natijarsa natija ce ɓuyayya, baka san me zai faru a nan gaba ba. To kada ka tsorata, matuƙar kana da hali, kana da ƙarfin da zaka tunkari abin da yake makiyinka ne, to ka tunkare shi, kada ka ji tsoronsa, Allah zai taimake ka. Shi yasa Allah ya ce musu wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni kuma kada ku yi bakin ciki, wa antumul alauna, kuma ku ne maɗaukaka. Malaman tafsiri su yi maganganu guda biyu game da wannan wawun ɗin. Shin wawun ce haliya ko kuma wawun ce isti'nafiya? Ake wa antum, wannan wawun ɗin haliya ce ko istinafiya? Wasu suka ce wawun ce haliya, wasu kuma suka ce wawun ce istinafiya. Idan muka ce wawun ce haliya, sai zama ma'anansa wal halu antum annakum antumul alam, wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, alhali ku ne maɗaukaka. To sai ya zama hanin da aka yi a nan daga yin rauni da bakin ciki, ana hana su yin wannan ne domin yin hakan yana haifar musu da koma baya a cikin al'amuransu. Matuƙar kai ne maɗaukaki, to kada ka tsaya ka damu kanka da bakin ciki, kuma kada ka tsaya kuma ka riƙa yin rauni akan abin da ya kamata kai, in dai kai ne maɗaukaki. Domin al'a'la la yaliqu bihi an yad'afa aw yahzan, duk wanda yake shine maɗaukaki to baya dacewa gare shi ya tsaya kuma ya tayar rauni. Kai ne maɗaukaki, kalli irin su America da suke yanzu, su suke ji da ƙarfi, ai fafutuka suke su kare wannan ƙarfin, ba sa son a ce gashi sun yi rauni ko sun gaza ko wata ƙasa ta zo ta fi su, ba sa son wannan. To duk wani mai ƙarfi haka yake, haka ya kamata ya zamo. Kada ya yadda da wani sabubba da za su janyo masa rauni ya zamo kuma baya. Haka kuma kar ya damu kansa da abubuwa na bakin ciki. Duk wanda yake maɗaukaki ne bai dace ya yadda da rauni ba, ya ta riko da sabubba na rauni, ko kuma ya ta bakin ciki akan abin da ya same shi. Sai ya kasance amma idan rauninku ya sauka, ƙarfinku ya sauka, kamar ana cewa to idan ba ku, amma idan ba ku ne maɗaukaka ba, kun kasance kuna ƙasa, yanzu ba ku ne maɗaukaka ba, to wannan dan kun yi rauni ko kuma kun yi baƙin ciki, to wannan abu ne da ba za a zarge ku akan wannan ba, domin ba ku da ƙarfin da za ku iya tunkarar maƙiya, ba ku da wannan ƙarfin. Sannan kuma za ku yi ta baƙin ciki saboda ba za ku iya ɗaukar fansar abin da ya same ku ba.
To rashin iya ɗaukar fansar abin da ya same ka, to wanda zai ta sa kai ta damuwa. Gashi an zalunce ka, an cuce ka, an cutar da kai, amma kuma ba za ka iya ɗaukar fansa ba, wanda sai kai ta damuwa. Sannan kuma gashi maƙiyan nan suna zaluntar ka, sun hana ka kai addinin ka yadda ya kamata, amma kuma ba ka da ƙarfin da za ka tunkare su. To wannan sai ya haifar mutum rauni, tunda ba ya da ƙarfi. Yanzu dole dole ya sadda kansa ƙasa ya haƙura, tunda in ya ce zai je ya tunkare su alhali ba ya da ƙarfi ko sun fi ƙarfinsa, to za su murƙushe shi ne. To kamar haka idan mun ɗauke ta a matsayin wawul hal, mun ɗauki wannan wawun ɗin a matsayin wawul hal take karantarwa, ma'ana kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki alhali ku ne maɗaukaka. Amma idan ba ku ne maɗaukaka ba fa, wannan kuna iya yin rauni kuma kuna iya yin baƙin ciki akan abin da ya same ku, tunda ba za ku iya ɗaukar fansa ba. Amma idan muka ɗauke ta a matsayin wawun ce isti'nafiyya, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, sai zama anan Allah yana tabbatar musu da ɗaukakar ne. Allah yana tabbatar wa muminai ɗaukaka ne. Idan ko har ya tabbata muminai duk inda suke su ne maɗaukaka, to halinsu yana hukunta kada su yi rauni ko a duk inda suke. Halinsu yana hukunta kada su yi baƙin ciki akan duk abin da ya same su. Sai zamo a cikin wannan kamar zaburarwa ne ga wannan al'ummar: kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ku ne fa maɗaukaka. Matuƙar ku kuna tare da imani, matuƙar kuna tare da musulunci, ku ne fa maɗaukaka. Kenan in an ɗauke ta a matsayin wawun isti'nafiya, ba wai ana nufin alhali ku kuna maɗaukaka ba, a'a, ana tabbatar musu da ɗaukakar ne. Ma'ana ko da ba ku da ƙarfi, ko da ba ku da ƙarfi, to ku ne maɗaukakan. Matuƙar ku kuke tare da musulunci, ko kuke tare da imani, to ku ne maɗaukakan. To nan kamar ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne cewa kada su yi rauni, kada su yi baƙin ciki, domin su ne maɗaukaka. Ko da wani abin cutarwa ya same su, to wannan wani abu ne daga cikin hikimar Ubangiji da ya hukunta cewa nasara dama tana kai tana kawowa ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ranaku ne da Allah yake jujjuya su a tsakankanin mutane, yawmun laka wa yawmun alayka. Wannan sunna ce ta Ubangiji. Shi yasa a baya aka ce qad khalat min qablikum sunan, sunnonin Ubangiji sun shuɗe a gabaninku, dan a nuna dama haka lamarin rayuwar yake, yau ka yi nasara, gobe a yi nasara a kanka, amma ƙarshen nawa ne? Na masu takawa ne. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa. To ko da ku kun ga an cutar da ku a yanzu ko an yi nasara akan ku a yaƙin Uhud, to ku sani cewa dai ku ne maɗaukaka. To idan mun ɗauke ta da wannan fuska ta biyu a matsayin wawunce isti'nafiyya, sai ta kasance ma'anar shi zai fi kusa da daidai. Ma'anan zai fi kusa da me? Zai fi kusa da daidai. Duk da wancan wajahin shi ma yana da ihtimali, amma wannan wajahi na biyun a matsayin wawunce istinafiya zai fi kusa da daidai. Duk da ma'anonin guda biyu ma'anoni ne mutalazimani, masu lazimtar juna, domin duk wanda ya kudure a ransa, ya kudurce a ransa cewa shine maɗaukaki, to ba zai yi tsoro ba, ba zai yi bakin ciki ba. Wanda kuma ya kasance halinsa shine ɗaukaka, to haka baya dacewa a gare shi a ce yayi rauni ko kuma ya tsaya yana bakin ciki akan wani abu da ya same shi. Sai zamo a nan kamar ana wani talmihi ne zuwa ga tawbihi, kamar ana lammahawa ne, ma'ana ana abin nan, ana shagube da kuma abin nan taubihi ga dukkan wanda ya yi rauni ko ya tsaya yana bakin ciki akan abin da ya same shi. To kamar ana aibata masa ne akan wannan, musamman in mun ɗauke ta a matsayin wawunce haliya. To kamar ana cewa ya za a yi, yaya za a yi ka tsaya kana damuwa, kana bakin ciki, alhali kai ne maɗaukaki? Ya za a yi? Kamar ana wabbakawa ne. Kaifa yaliqu bikum an tahinu wa tahzanu wa antum al'alaun, yaya zai dace a gare ku? Ai bai dace ba, ba girman ku bane ku tsaya kuna yin rauni, kuna bakin ciki, alhali ku ne maɗaukaka. Me yasa? Li'anna al'a'la la yaliqu bihi an yahin aw yahzan, an yahina aw yahzana, domin duk wanda yake maɗaukaki ne baya dacewa gare shi an yahina aw yahzana, ya tsaya ya ta rauni ko ya ta bakin ciki. Sannan a ciki akwai bushara da tasliya Da kuma shigar da natsuwa a cikin zukatan masu imani idan sun guji rauni, sun guji bakin ciki akan abin da ya same su. To ana musu bishara, ana musu tasliya, sannan ana ƙoƙarin natsar da zuciyarsu, zuciyarsu ta samu natsuwa, domin su ne maɗaukaka. Kamar ana cewa idan har sun samu nasara akan ku a yau, sun karkashe wasu daga cikin ku a yau, to ai kuma kun kashe da yawa daga cikinsu a yaƙin Badar, kuma kun kashe fiye da abin da suka kashe muku a yaƙin Badar. Kaga wannan kwantar da hankali ne. Sannan ana tunatar da su cewa su fa suna yaƙi ne don me? Suna yaƙi ne akan sabilun tawut. Ku kuna yaƙi ne fi sabilillah, ku kuna yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah, kuna yaƙi ne litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, domin kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Amma su suna yaƙi ne domin me? Taimakawa hanyar ɗagutu. Dan ma kaga nasara ce a gare ku. Sannan kuma daga ƙarshe ku ne za ku yi nasara, Allah ya muku alƙawarin haka. Shi ma wannan lallashi ne, kamar da Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu ne za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya, haka kuma a ranar da masu shaida za su tsaye don bayar da shaida. To wannan lallashin su kuma ake yi da wannan. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki. In sun kashe da yawa daga cikinku a yau, kuma kun kashe musu da yawa. Su suna yaƙi ne don kare hanyar shaiɗan, ku kuma kuna yaƙi ne don kare hanyar Allah. Wanda ya mutu daga cikinsu jahannama zai je, ku kuma wanda ya mutu daga cikinku aljanna zai je a matsayin shahidi. Kuma Allah ya muku alƙawarin ku ne za ku yi nasara daga ƙarshe. To me kuma na baƙin ciki, me kuma na rauni, me na rauni ga wanda yake tunkarar aljanna? Babu rauni ga wanda aljanna ce a gabansa, yana mutuwa aljanna zai je. Me na baƙin ciki akan wanda ya mutu ya tafi aljanna? Babu wani abin baƙin ciki akan wannan. Shi yasa wannan ayar ta yi tasiri akan sahabbai matuƙa. Shi yasa lokacin da suka yi riko da wannan ayar, suka yi aiki da ita, suka bi wannan umarni, suka yi riko da wannan hani da Allah ya musu, sai kasance ba su taɓa fitar da wata rundunar yaƙi ba daga bayan wannan face sun yi nasara. Duk wata runduna aka fitar ta je ta yaƙi, ƙarshe za ta yi nasara. Duk rundunar da aka ware aka aika a lokacin manzon Allah, to za su dawo ne da nasara. Haka kuma bayan wucewar manzon Allah, duk rundunar da yake akwai sahabi a ciki, in ta fita yaƙi sai kaga ita take yin nasara. To kaga alƙawarin da Allah ya musu ya tabbatar musu, ya ce ku guji baƙin ciki, kar ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki. Sahabbai ba su yi rauni ba, kuma ba su tsaya suna ta baƙin ciki ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Aka buɗe garuruwa da yaƙi, garuruwa masu yawa da yaƙi tun a zamanin manzon Allah, wasu kuma a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya tabbatar musu da cewa su ne maɗaukaka, wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka. Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kanshi ta rahama, yake cewa fi hazihi al-aya bayanu fadli hazihi al-umma. A cikin wannan ayar akwai bayanin falalar wannan al'umma, ana bayyana falalar wannan al'umma. Li'annahu khatabahum bima khataba bihi anbiya'ahu, saboda Allah ya fuskanci wannan al'umma da magana da irin maganar da ya fuskanci annabawansa da ita. Domin ya ce wa Annabi Musa innaka antal a'la, innaka antal a'la, kai ne mafi ɗaukaka. Sannan kuma ya ce wa wannan al'umma wa qala li hadhihi al'umma wa antumul a'launa, kuma ku ne maɗaukaka. Sannan wannan lafazi ne da aka tsago shi daga sunan Allah al'a'la. Shi Allah subhanahu wata'ala shine al'aliyu, kuma wa'annan mu'mina Allah ya ce musu wa antumul a'laun. Duk wannan falala ne ga wannan al'umma. Allah ta'ala ce wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka. Abinda za a samu a nan na ishkali shine ishkali ta ɓangaren li'irabi. Mutumin da bai tsaya ya mai da hankali ba sai ya ga kamar an yi kuskure akan abin da ya sani na harshen Larabci. Domin abin da aka sani a harshen Larabci, wawun ɗin da ta zo ta jam'il muzakkar salim, wawun ta jam'il muzakkar salim ana yi mata mai harafin da yake kafin ta damma ake sa masa, harafin da yake kafinta. In za a ce al-muslimuna, mimun ɗin damma ake sawa, al-muslimuna, ba a cewa Ba a cewa almislimauna, ko ba a cewa mislimauna, sai dai muslimuna. Nan kuma sai aka ce wa antumul a'launa, ba a ce wa antumul a'luna ba. To zai iya rikitar da wani anan. To al'alauna mufradinta shine al'a'la. To sai aka share wannan alif din. Me yasa? Liltika isakinai ne, saboda haduwar sukun guda biyu. Wannan wawun ta jama'a sakina ce, wawun jama'a sakina ce, sannan kuma ga wannan alif din kuma shi ma kuma alif ne sakin. To an samu iltiqa'i sakinai ne, to sai aka share alif din, domin alif din sakina ce, wawun din ma sakina ce. To sai aka share alif din liltiqa'i sakinai ne. To wajibi ne wato wasalin da yake kafin alif din da aka share ya zauna yanda yake, wasalin ya zauna yanda yake, domin al'a'la an share alif, lamun ɗin nan za ta zama mai maftuha, dole ta zauna yanda take, domin idan ka sa mata damma to ba zai bayyana cewa akwai wata alif da aka share a nan ba, ba zai bayyana ba a haka, ba za a gane cewa nan an share wata alif ba. Amma idan aka bar fatahan ne zai sa a gane cewa nan akwai alif da aka share. Kun gane wannan? Kenan wa antumul a'launa, lamun ɗin nan da fataha ya nuna akwai alif tsakanin lamun ɗin nan da wawun da aka share. Me yake nuni za gare ta wannan fatahar? Amma da za a mai da lamun ɗin nan madmuma, to ba za ka fahimci cewa akwai wata alif da aka share ba. To shine hikimar da yasa aka barta maftuha, aka ce wa antumul a'laun. Shi dan adam bisa ga hakika yana tsakankanin zamanin da ya wuce ne da zamanin da zai zo. A koyaushe haka kake, kana tsakankanin wani zamani da ya wuce ne da wani zamani da zai zo. To idan wani alkhairi ya kubuce maka a baya, ko kuma wani sharri ya same ka a baya a zamanin da ya wuce, to yakan janyo bakin ciki, bakin ciki akan abin da ya kubuce. To idan mutum ya yi rauni ya tsorata, to sai alkhairan da zai samu nan gaba sai ya rasa su. Idan mutum ya tsorata daga abin da ya same shi a baya, ya tsaya yana ta damuwa akan abin da ya same shi a baya, ya kuma tsorata, to yanzu abin da alkhairin da zai samu nan gaba sai ya rasa shi. Kaga ya rasa wancan abin da ya kubuce a baya, kuma ya rasa abin da zai zo nan gaba. Wannan shine, a duk lokacin da wani abu ya same ka a baya, to kar ka tsaya kana bakin ciki akan wannan, kuma kada ka tsorata akan wannan, ka tinkari abin da yake gabanka da ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya. Amma in mutum bai yi haka ba sai zama yayi asara biyu. Shi yasa Allah ya ce wala tahinu, ya'ani anil amali fil mustaqbal, kada ku yi rauni game da yin aiki da hubbasa cikin abin da zai zo. Wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki ala ma jara alaikum fil madi, akan abin da ya gudana akan ku a baya. Me yasa? Li'annakum antumul a'laun, domin ku ne madaukaka. Wa man kana al'a'la, duk wanda ya kasance shine maɗaukaki, fasatakunu al'aqibatu lahu, to aqiba ta shi ce. Duk wanda ya kasance wato maɗaukaki, to aqiba ta shi ce, shi ke da ƙarshen ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, sai ce me? In kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Wannan sharadi ne na samun ɗaukakar. Akwai malaman da suke cewa zaburarwa ne, Allah ya san cewa su masu imani ne, amma ana cewa in ku masu imani ne to kada ku yi rauni, kamar ana zaburar da su ne akan wannan. Amma bisa magana mafi ƙarfi, malamai suka ce wannan sharaɗi ne, ma'ana sharaɗi ne na samun ɗaukaka. Imanin shine sharaɗin samun mai ɗaukakar. Yani antumul a'launa fi hali kaunikum mu'minin, ku ne maɗaukaka a halin kasancewarku masu imani. In har kun kasance masu imani, kun ci gaba da riƙo da imaninku, to ku ne maɗaukaka a koyaushe. Shi imani a khassu ne min al-islam, ya fi kalmar islam keɓantuwa, zama keɓantacce. Domin kalmar islam, al-islam ya ƙa'u hatta min al-munafiq. Shi musulunci yana faruwa hatta daga munafiki. Munafiki ya zo ce ya musulunta, kuma za a mu'amalce shi mu'amala irin ta shi musulmi ne. Haka mai raunin imani ma, wanda imanin nashi ya yi rauni, za a iya ce masa musulmi. Amma imani baya kasancewa sai ga wanda yake da cikakken imani, ko kuma ga wanda yake mumini na gaskiya. Shi yasa larabawan ƙauye lokacin da suka zo suka ce sun yi imani, sai Allah ya ce a'a, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ka ce ba ku yi imani ba, sai dai ku ce kun miƙa wuya dai, Har zuwa lokacin da imani zai shiga cikin zakatanku. Ma'ana a lokacin ba ku yi imani ba, amma ku jira hatta yadkhulul imanu fi qulubikum, hatta yadkhulul imanu fi qulubikum. Abin nan walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu dai imani bai shiga zakatanku ba. Abin da kuke tare da ku a yanzu shine Islam. Eh, yanzu ku musulmi ne, kun miƙa wuya, amma imani ne a yanzu ba ku da imani. Amma imanin zai same ku nan kusa ba da daɗewa ba, domin lafazin lamma harfu nafiyin ne ya dullu ala qurbil manfi, harafi ne na korewa da yake nuni zuwa ga kusantowar abin da aka kore. Kenan lamma har yanzu dai ba ku yi imani ba, amma imanin yana dab da ku, tunda kun riga kun musulunta, tunda kun riga kun miƙa wuya. Ma'ana annal imana qaribun mimma yadkhulu qulubakum, ko qaribun ma yadkhulu qulubakum, yadkhulu qulubakum. Imani nan kusa ba da dadewa ba zai shiga zakatanku, amma a yanzu babu. To dan da aka ce in kuntum mu'minin, ana nufin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce madaukakiya, amma tare da wani sharadi? Tare da sharadin imani. Amma idan ya kasance babu imani a tattare da wannan umma, da wannan al'umma, to wannan alkawari na Allah ba zai tabbata a kanta ba. Wannan alkawari na nasara da ɗaukaka ba zai tabbata a kanta ba. Domin shi alkawarin da Allah ya tabbatar tsakanin shi da bayansa cewa zai ba su nasara, shi ne ya kasance nasarar nan ta zama mutabadila tsakaninsu, su su taimake shi, shi ma me shi ba ya taimake su. Shi ne alkawarin da Allah ya yi. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku masu imani, idan kuka taimaki Allah, wannan shine sharadin, to yansurkum, shi ma zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, ya kuma tabbatar da digadiganku. Yace kuma wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Tabbas Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne kuma mabuwai. Amma idan ba a samu nasara ba mu taimaki Allah ba, ba a samu taimakawa Allah daga wajenmu ba, ma'ana taimakawa addininsa, ba mu taimaki addinin Allah ba, ba mu yi abin da Allah ya samu ba, to nasarar Allah ko kuma samun nasara daga wajen Allah ba abu ba ne tabbatacce, babu garanti, babu garantin cewa Allah zai ba mu nasara. Bai yi mana wannan alkawarin ba. Alkawarin da ya mana mu in mun taimaki addininsa, to shine zai taimake mu. Ya za mu taimaki addininsa? Shine sai mun kasance masu imani, masu ƙarfin gwiwa, ba matsorata ba, ba masu tsaya su ta damuwa suna baƙin ciki da abin da ya same su ba. Sai sun kasance masu ƙarfin gwiwa, masu fuskantar abin da yake gabansu na maƙiya da ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa da ƙoƙarin tabbatar da abin da Allah ya umarce su su tabbatar. To a lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su. A nan sai mu fahimci cewa ashe a duk lokacin da imanin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙaru, to ɗaukakar ta ma zai mai zai ƙaru, ɗaukakar wannan al'umma zai ƙaru, domin an rattaba samun ɗaukakar akan imani. Shi kuma abin da aka rattaba shi akan wani abu yana ƙaruwa da ƙaruwar abin, yana kuma raguwa da raguwarsa. Haka muna ƙara imani, ana wa'azi, ana da'awa, imanin mu yana ƙaruwa, ɗaukakan mu tana ƙaruwa. Ana yin rauni kuma game da yin wa'azi da horo da kyakkyawa da hana mummuna, imanin mu yana rauni, ɗaukakan mu tana yin rauni. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Kada ku kasance masu rauni, masu baƙin ciki akan abin da ya wuce a baya. Ku ne maɗaukaka, amma da sharaɗi in kun kasance masu imani. Shi kuma alamar imanin ko alamomin imanin suna da yawa. Alamar da za mu jarraba kanmu mu gane muna da imani ko ba mu da, to alamomin suna da yawa. Daga cikin alamomin shine kada mutum ya ji tsoron zartar da wani hukuncin Allah saboda tsoron wani daga cikin halittar Allah. Mana kada tsoron wani daga cikin halittar Allah ya hana ka zartar da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan ka ji tsoron wani halitta ka kasa zartar da hukuncin Allah, to yanzu kai baka tare da masu imani, baka tare da muminai. Me dalili? Saboda Allah ta'ala ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, sai ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
Yace kadai wannan shaidan ne yake tsoratar da masoyansa, ake tsoratar da mabiyansa. Da haka kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni, in ji Allah. Amma da sharadi, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Sai ka kasance mai imani ne zaka zama tsoron Allah, wato mai jin tsoron Allah, irin tsoron da tsoron wani ba zai hana ka bin umarnin Allah ba. Amma saboda tsoron wane ko wane ko wane, kar ya zarge ka, kar ya zage ka, kar ya ƙwace maka aiki, kar ya ƙwace maka kaza, sai ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin dokar Allah saboda ka daɗaɗa ma wane ko ka faranta ma wane. To wannan yana cire mutum daga cikin masu imani. Da Allah ya ce yukhawifu awliya'ahu, ma'ana yukhawifukum awliya'ahu, shedan ne yake tsoratar da ku waliyansa, yake ƙoƙarin jefa tsoron waliyansa a cikin zukatanku. Shi yasa awliya'ahu din na maf'ulin ne sani na yukhawifu, maf'ul din na farko mahzuf ne, zaka kaddara shi yukhawifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku waliyansa, ma'ana yana jefa tsoron wato waliyansa a cikin zukatanku, yana jefa tsoron maƙiyanku a cikin zukatanku. Sai kun tashi kuna ta ƙoƙari don ku ga kun taimaki al'ummarku, kun kare addininku, kun kare al'adunku, sai wani zai tsorata ku, wani ya zo ya tsorata ku ya ce ku ya za a yi ku iya rayuwa matuƙar ba kwa tare da ƙasa kaza da ƙasa kaza, matuƙar ƙasa kaza sun daina taimaka muku, sun daina tallafa muku, ya za a yi ku rayu? Wallahi ku dawo in dai kuna so, in ba haka ba za ku shiga bala'i, in ba haka ba za ku shiga talauci, za ku shiga musiba, za ku yi kaza. To kaga wannan yana taimakawa shedan ne. Ko kuna ƙoƙarin ku kwaci yancin addinin ku da mutuncin ku da ake ƙoƙarin a tambadar da shi, kuma an tambadar. Kuna ƙoƙarin ku dawo da martabar addinin ku, ku dawo da al'adunku da aka sani wanda ba su saba wa musulunci ba, da aka lalata su, ake ƙoƙarin rusa su. Kuna yaƙar mugayen al'adun da aka shigo da su da suke faɗa da musulunci, suke faɗa da al'adunku da kuka tashi akai wanda ba saba musulunci ba. Sai wani ya zo ya riƙa tsorata ku da wasu can banzaye domin ku dawo ku saki jiki, ku dawo ƙarƙashin su, ku yi rauni, ku dawo ƙarƙashin su, kuma ku dawo ku yi ta baƙin ciki akan abin da ya faru. Ai an yi kaza, ai kaza, gashi nan mun rasa kaza, gashi nan mun rasa kaza, yunwa ta yi mana yawa, kishirwa, wane ne, an rasa kaza, ba kaza, ba ruwa, ba wuta, ba kaza, ba kaza. Kai ta bakin ciki akan wasu abubuwa da suka faru marasa daɗi. To ya za a yi ka ji daɗi baka sha wahala ba? Ya za a yi ka kwaci yancinka ba tare da ka sha wahala ba? Dole ne. Kuma in ka tashi kwatan yancin ka ƙwace shi da irin damar da kake da ita, da irin damar da kake da ita za ka yi amfani. Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kaji ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in kun kasance masu imani. Dalilin kawo ayar, wani ne ya zo yana tsorata sahabbai. Allah ya ce allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum ko faqalu abannan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce su ne waɗanda wasu mutane suka zo suna ce musu mutane fa suna can sun taru saboda ku, zaka ku ji tsoron su. Malamai suka ce Abu Sufyan ya yi hayar wani ya zo don ya tsorata sahabbai, ya zo ya gaya musu wannan don su tsorata. Suna can Qurayshawa sun yi cincirundo suna jiran ku, da ku ji tsoro kar ku je gurin. Allah ya ce fazadahum imana, sai wannan ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu, kuma dalla da abin dogara wanda shine Allah. To shine Allah ta'ala ce wannan da ya zo yana tsorata ku shedan ne, shedan ne yake tsoratar da ku masoyansa wanda su ne kafirai. Kenan baya halatta gare mu mu ji tsoron su. Wanda ya kamata mu ji tsoro shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Duk da umarnin da Allah ya ba mu cewa mu yaƙi kafirai kada mu ji tsoron su, umarni ne da zai kasance a lokacin da muke mallakar ƙarfin me? Ƙarfin yaƙar su, ƙarfin da za mu iya yaƙar su da shi. Ya zama muna da makaman da za mu yaƙe su irin nasu ko wanda suka fi nasu. Amma idan sun kasance sun fi mu ƙarfin makamai, sun fi mu ƙarfin tattali, to faɗa musu da yaƙi wannan kamar rusa kanmu ne, kamar jefa kanmu ne cikin hallaka. Amma ƙoƙarin ƙwace abin da yake namu ne, mallakanmu ne, duniya ta sani, ƙasar mu tamu ce, arzikin ƙasar mu namu ne, mulkin ƙasar mu namu ne, namu ne, namu ne. Ƙoƙarin ƙwatar wannan ta hanyar da Allah ya ba mu, ba ta hanyar tunkaran su da makami ba, tunda ba mu iya yin wannan da ƙarfi.
Amma wannan hanyar muna da hanyar da za mu bi mu kwata, ta ya zama dole mu yi wannan, ya zama dole mu yi wannan. Amma yaƙar su da makami, tunda ba za mu iya ba, za mu je mu ce mu faɗa musu da makami ba. Shi yasa ba umarci muminai a lokacin Annabi sallallahu alaihi da yin jihadi ba sai lokacin da suka yi ƙarfi. Amma a lokacin da muminai ba su da ƙarfi, to ba a ba su umarni cewa su je su ya faɗa wa maƙiyansu da yaƙi, ba a ba su wannan umarnin. Amma duk da ba za a ba su wannan umarnin ba, suke nan sai su yi kwance, su miƙa wa maƙiyansu ragama, su riƙa jan su yadda suke so, ba za su yi wannan ba. Wannan zai lazumta dole su tsaya su yi ta ƙoƙarin tattalin, su yi tattalin makamai domin yaƙar maƙiya, su yi ƙoƙarin tattalin arzikinsu, su yi ƙoƙarin wato ainihin karantar da addininsu da ƙarfafa imani a cikin zukatan mutanensu ta hanyar karantarwa da wa'azantarwa da sauransu, har zuwa lokacin da za su yi ƙarfin da za su iya yaƙar su. Amma ba a ce su yi kwance ba, ba a ce su yi kwance ba, tun da ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su, to shikenan bari mu miƙa musu wuya su yadda za su yi da mu, ba haka ba ne. Umarni da ake bayarwa cewa a yi tattali, a yi tattali, umarnin ana fuskantar da shi ne zuwa gawa, zuwa ga shugabanni, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Ba ɗaiɗaikun mutane ake nufin kai ka je ka sayi bindiga, kai ka je ka sayi gurneti ka ajiye a gidanka. Ba wannan ake, ba wannan ake umarnin, ba ɗaiɗaikun al'umma ake fuskantarwa zuwa gare su ba. Umarnin da ake fuskantarwa na a yi tattali ba ana fuskantar da shi ba ne zuwa ga ɗaiɗaikun al'umma, ana fuskantar da shi ne zuwa ga shugabanni, domin ɗaiɗaikun al'umma ba za su iya yin wannan tattalin ba. Balma idan aka bayar da dama aka ce kowa daga cikinmu ya sai makami, ya sai bindiga, ya sai, fitina ce za ta ƙara kuma barkewa tsakanin al'ummar. Wani zai yi amfani da wannan damar ya zalunci ɗan uwansa. Da haka shugabanni ake ba wannan umarnin cewa su samar da sojoji, ya zama suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin makamai, makaman ma irin na zamani, ba irin na da ba wanda aka daina aiki da su. Zo suna da makamai irin na zamani, suna da hanyoyin kakkaɓo jiragen sama, makamai na kakkaɓo jiragen sama da sauransu. Ya zama an yi wannan tattalin. Ƙasa tana samun ci gaba ne da gargwadon ƙarfinta na soja. Duk ƙasar da ba ta da ƙarfin soja, duk wani arziki da ta tara, za ka ga zuwa za a yi ana kwashewa, tana ji tana gani, ba da ta iya, ba inda ta iya. Za ka ƙarfi na tattalin soja ne shi ake cewa ƙarfi. Shi yasa Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfin soja. Ana son a samu ƙarfin soja min ajali an yuqatala alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, domin a yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzansa ya haramta. Wala yadinuna dinal haqq, ba sa yin addini na gaskiya, min alladhina utul kitab, daga wanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun miƙo jizya da hannunsu alhali suna kaskantattu. Amma abin takaici, zaka ga a yau hatta makami ma na da'awa ana nema a rasa shi, makami ma na wa'azi da da'awa, hatta da'awa wannan zuwa ga addinin Musulunci a yau ta yi rauni. Ko dai a samu waɗanda ba sa yin da'awar, ko a samu waɗanda suke yin da'awar amma ba yanda ya kamata a yi da'awar suke yin ta ba, ba da irin salon da ya kamata a yi ba suke yi. Idan muka dawo muka kalli maƙiya Nasara a yau, za ka ga a tsaye suke akan kafafuwansu da digadigansu wajen kira zuwa ga addininsu, duk da addini ne na ƙarya, amma suna ƙoƙarin kira zuwa gare shi. Suna malala dukiya mai tarin yawa, kai suna ma jefa rayukansu cikin haɗari, suna shiga gureren da ba su san menene a gurin ba, su kutsa hanyoyin da ba su san menene a cikin gureren, a cikin hanyoyin ba, su shiga dazuzzukan da ba su san menene a cikin dajin ba. Za ka ga malamin Kirista ya ɗauki ɗan busasshen abincinsa, biredinsa da 'yan ruwansa, ya shiga daji domin ya kira musulmi, ko da musulmi ɗaya idan ya samu a shekara ko a shekarun da zai yana da'awa, ya samu ya kafirtar da musulmi ɗaya, ya koma addininsa na Kirista, to gane yake shi ya ci nasara. Amma mu idan ka kalle mu, za ka samu wannan ƙarfi na zuciya ba mu da shi, ba mu da wannan ƙarfi wanda yake ƙarfin zuciya, alƙuwa alma'anawiyya, wannan ƙarfi ma'anawi da yake cikin zukata yana ta yin rauni.
Tare da cewa idan muka yi kira zuwa ga addininmu, wanda shi ne addinin gaskiya, a lokacin da duk muka yi kira zuwa ga wannan addinin, za ka samu addini ne da yake samun karbuwa fiye da kowane addini, domin addini ne da ake yin sa da dalilai da hujjoji. Ana bayanin addinin za ka ji ka gamsu da shi. Matuƙar an bijiro da shi bijirowa wadda take ingantacciya, lafiyayya a wajen da'awa, an yi maka bayanin yadda ya dace, an kuma aiwatar da shi wajen tatbiqi, an tabbaka shi, an aiwatar da shi yadda ya dace, to za ka ga mutane za su ta shigowa addinin afuwajan, za su ta kwararowa cikin addinin, wato jama'a jama'a. In kuma ba a yi amfani da salon kirki ba kuma, sai a kore su ma, a hana su shigowa. Amma matuƙar an yi amfani da salon da ya dace, to mutane da za su ta kwararowa addinin jama'a jama'a. Amma idan ya kasance muna kira zuwa ga gaskiya, amma kuma mun fi kowa ƙarya, muna kira zuwa ga a cika alkawari, amma mun fi kowa saba alkawari, muna kira zuwa ga a yi riko da amana, a kiyaye amana, mun fi kuma kowa ha'inci, to sai zama bayan da za a yi da'awan ta yi tasiri, sai zama kamar wargi muke a cikin da'awa. Addininmu ya hana cin riba, kuma a samu yawancinmu suna ta'ammuli da riba. To ta yaya za ka yi da'awa da irin wannan halin? Ba inda za a yi mutum ya yi da'awa. Matuƙar da'awar da kake yi ba a ganta a aikace ba a cikin ayyukanka, to wannan da'awar taka ba za ta yi tasiri ba. Da'awar mutum tana samun karɓuwa ne da gwargwadon yadda shi yake aiki da da'awar, abin da yake faɗa yana aikatawa. Amma matuƙar faɗa kake yi, amma sai a kalli aikinka a ga ya saɓawa abin da kai kake faɗa, to ba za a yi da'awar ta tasiri. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sa mana wannan sharadin cewa antumul a'launa, ku ne madaukaka ma in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wannan al'umma ta musulunci a yau, shin ita ce madaukakiya? Al'ummar musulmi a yau su ne madaukakiya? Su ne madaukaka? In ka kalli al'ummar musulmi da wanda ba musulmi ba, wane ne yake da ɗaukaka da faɗa aji? Wanda ba musulmi ba. Haka ne ko ba haka ba? To me ya janyo? Sharaɗin ne bai cika ba. Sharaɗin da Allah ya sa in kuntum mu'minin shi ne bai cika ba. An same mu ne da tawayar imani. Sharaɗin da zai sa wannan al'umma ta zama maɗaukakiya shine imani. Matuƙar ba a samu wannan imanin ba, to za ta zama koma baya. Sai zama wanda ba ita ba, in ya fi ta ƙarfin makamai, ya fi ta ƙarfin ilimi, ya fi ta ƙarfin tattali, shi zai fi ta ɗaukaka. Imanin ne dama zai ɗaukaka ta akan wanda ba ita ba. Shi ɗan adam idan ya kasance yana tare da imani kuma ya aikata abin da ya wajaba a kansa ya aikata na tattali, kamar yadda manzon Allah da sahabbansa suka aikata, to Allah zai ba shi nasara akan maƙiyansa. Allah zai ba su nasara akan maƙiyansu. Ƙarfin da Allah zai ba su ƙarfi ne wanda maƙiyansa zai rasa yadda zai yi da shi, amma da sharaɗin sai ya sa nashi ƙoƙarin, ya yi amfani da makamai guda biyu, silahul iman wa silahul maddi. Ya yi amfani da makami na imani da kuma makami na me? Makami na tattali, wanda Allah ya ce wa iddu lahum masata'tu min quwwa. Ya zama an yi tattali bi qadri al-istita'a. Idan muka ga dama sai mu ɗauki misali daga abin da ya faru a yaƙin abin nan, a yaƙin gwalalo, gazwatul Ahzab. Idan muka kalli gazwatul Ahzab, darasi ne a wannan bayanin da muke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna cikin garin Madina. Kafirai maƙiya musulmi sun je sun tattaro rundunoni daga ƙabilu daban-daban na Larabawa, kusan runduna ta mutum 10,000, suna ɗauke da makamai da tattali da guzuri da abinci da komai. Ƙarfin da suke tare da shi, musulmi ba za su iya tunkaransu ba ta ɓangaren wato almadda ɗin, ta ɓangaren tattalin. Tattalin musulmi bai kai nasu ba, yawan musulmi bai kai nasu ba. Amma musulmi duk da haka ba su kwanta sun ce to Allah kai yadda kake so, ba su yi wannan ba. Sai suka yi iya nasu abin da za su iya na ƙoƙari. Me za su iya yi don su ba wa kansu kariya? Su tona wannan ramin. Suka je suka yi wannan ramin, wannan gwalalo ɗin suka tona. Kaga sun yi wajibin abin da yake kansu, ko ba komai dai sun taɓuka wani abu. Amma duk da haka da kafiran suka zo suka ba za su iya shiga Madina ba, sai suka zagaye Madina ta da ba shiga ba fita. Kusan wata guda suna tsare da Madina, ba mai shiga ba mai fita.
To amma me ya faru? Sai Allah ya zo musu da wani ƙarfin da su kafiran ba za su iya fuskantar sa ba, musulmin ma ba su da wani hannu a ciki, ba su da wata dubara a ciki. Allah ya aiko musu wani iska mai tsanani, ga iskan yana kaɗawa da ƙarfi kuma ga sanyi. Shine irin iskan nan mai kaɗowa ta ɓangaren gabas, wanda har manzo Allah ya ce nusirtu bisiba wa uhlikat adun bidabur. Ni an taimake ni ne da asiba, iska mai kaɗowa daga gabas, iskan gabas. Su kuma adawa an hallaka su da iska mai kaɗuwa daga yamma. Sannan bayan ga iska mai ƙarfi, ga ƙarfin iskan, ga sanyi, sannan aka haɗa da runduna ta mala'iku suna jefa tsoro a cikin zukatan kafir, wanda suka kafurta, abin nan suka kafiran suka tsorata tsakanin faduwar rana da fitowarta, suka tattare kayansu suka bar gurin, domin iskan baya ma bari a ɗora tukunya barantana a ci abinci. Sannan abin nan hema da suke sawa ɗin nan, wannan rumfa-rumfa da suke suna shiga, iskan sai ya cire rumfar gaba ɗaya tafi da ita. Da haka baka da rumfar da zaka shiga ka kare kanka daga wannan sanyin. Sannan kuma ga tsoro, har ya kasance Abu Sufyan yana ƙoƙarin ya je ya ji wuta, amma wutar ta ki tsayawa saboda kaɗawar iska. Huzaifa bin Yaman yake cewa gashi kusa da ni, inda na ga dama da sai in harbe shi da kibiya ya mutu, amma annabi ya ce la tahdus shay'an, ya ce kar ku yi komi. Annabi ya hana mu mu yi komi, amma ya ce ga Abu Sufyan a gabana, in na ga dama zan iya sa kibiya in harbe shi. Inda yaran mu ne na yanzu, harbe shi zai yi, harbe shi zai ce haba ku ƙyale maganar manzon Allah, harbe shi zai ce gashi arha, ai na kawo ƙarshen yaƙin, sai ya tsammana yayi bajinta. Amma saboda biye ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi bai taba shi ba. Kaga wannan hikima ce, in ba haka ba zai iya kashe shi. Abu Sufyan ya ce kowa ya duba na kusa da shi, kowa ya duba waye kusa da shi, saboda yana jin tsoron kada wanda ba su ba ya ratso cikin su ya musu illa. Huzaifa bin Yaman sai ya sauri ya kuce na kusa da shi, wai ya sunan ka, kai wane ne? Kaga wannan wayo ne, dan kar shi ya riga shi tambayar kai wane ne. Shi sai ya sauri ya ce kai wane ne? Da haka dai musulmi sun iya nasu ƙoƙari a lokacin, suka tona rami, ga ƙarfin imani, ga kuma iya abin da za su iya suka yi, sun yi iya abin da suke iyawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su. Shi yasa a lokacin da wani yake karanta aya wal yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu anil munkari walillahi aqibatul umur. Allah ya ce Allah zai taimaki wanda suka taimake shi, domin Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Ya ce su ne waɗanda idan muka ba su faɗa a ji a ban ƙasa, to sukan tsayar da sallah, su bayar da zakka, su yi horo da kyakkyawa, su hana mummuna. Wai sai wani yake tambayar sa a gefensa, wa'ina abubuwa guda huɗu da ka ambata, tsayar da sallah, bayar da zakka, horo da kyakkyawa, hana mummuna, wa'annan siffofin guda huɗu da su za a yi amfani wajen tunkaran bama-bamai Amerika da makamin nukiliya da wane ne? Sai mu ce a'a, kalli ƙarshen ayar, cayi walillahi aqibatul umur. Ƙarshen ayar shi yake tabbatar maka da lamarin. Mu za mu yi iya abin da muke iyawa ne, amma ƙarshen al'amarin yana me? Yana wajen Allah. Shi yasa aka gabatar da abin nan din, aka gabatar da khabar din, aka ce walillahi aqibatul umur. Ƙarshen al'amurra na Allah ne shi kaɗai ɗinsa. To idan Allah shi yake mallakar aƙibar komai, to sai ya kasance ashe wa'annan makamai na makiya da suka tara da bama-bamai da nukiliya da wane ne, Allah mai ikon da su da makaman nasu ya girgije su ne, ya girgizar da su, ya sa girgizan ƙasa gaba ɗaya ta gama da su, da su da makaman. Allah yana da ikon wannan ko baya da? Yana da wannan ikon ya sa girgizan ƙasa ta ƙarar da su gaba ɗaya, ko ya aiko musu ambaliyar ruwan sama ta gama da su gaba ɗaya, ko ya aiko iska irin na adawa ya hallaka su. A taƙaice dai wajibi ne akan mutum ya balala iya nashi ƙoƙarin da abin da ya shafi ƙarfin imani da kuma ƙarfin tattali, ƙarfin makamai, da gwargwadon abin da Allah ya umarni. In mutum ya yi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. Duk yanda makiyinsa ya kasance da ƙarfi, to Allah zai taimake shi akan makiya. Amma abin haushin sai ya kasance mu yanzu imanin ne ake ta ƙoƙarin a samu ya zauna, ballantana a yi maganin yaƙini. Shi kansa imanin gashi ga kamar sa ne, ɗan abu kaɗan zai girgiza ka ka tafi wajen boka, ɗan abu kaɗan zai girgiza ka ka tafi wajen kaza. To ina imanin yake? Ina ƙudan yake? Balantana romansa. Imanin ya yi rauni. In talauci ya dame ka, sai mutum ya kasa haƙuri, ko ya je ya sata, ko ya je ya ci riba, ko ya kama sai da ƙwaya, ko ya kama da kaza, wai ya kasa daurewa talauci. To ina imani yake?
Balantana a yi maganan aikin kirki, balantana a yi maganan da'awa cikin hikima. Babu da'awa cikin hikima. Da'awar ta yi rauni, kuma in masu yin kuma ba cikin hikima ake yi ba, ana yin da'awar ne kawai gaba gadi yadda aka ga dama. To sai muka kasance koma baya irin yadda muka kasance. Amma inda za mu yi abin da Allah ya ce, mu yi riko da imani, mu yi riko da tattalin da Allah ya umarce mu, to mu ne maɗaukaka, wanda Allah ta'ala ya faɗa wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. A taƙaice dai Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'laun, ba ku ne mafi ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Lokacin yayi ma Khalil yayi ne ko kuma ba minti 30 ba ne muka yi? Awa ɗaya ne. Ka wannan awan ta yi saurin karewa. Ban taɓa ganin awa ta yi saurin karewa kamar yau. To mu tsaya nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.